Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 13. Dattijon nan fa ba ƙaramin salo yake wa Indo ba, saboda yana yi mata abubuwa ne na tsohon hannu, ita kanta ta san da haka. Ƙara tura hannunsa yake ƙasanta. Daga bisani ya fara tsotsa. Bayan ya fara tsotsan ƙasan ɗan dabinonta ne, yana tsotsa ya lasa. Daga bisani ya kalla hakan ma fa ba gamsuwa zai yi ba, kawai damuwansa shi ma tun da dai sha'awansa ya tashi, kuma dama already abin da take da buƙata kenan a wajensa shine sandan girmansa. Haka aka yi, ya ware ta sosai yadda ba ta tsammani, ya banƙare ta har ta fara ganin to wannan wani irin abu ne zai mata ne. Kawai sai ta kalla ya ciro sandan girmansa ya kaɗa ta, ya kaɗa ta, ya kaɗa ta, ya wani kwantowa yana zura mata a hankali a hankali yake zura mata, yana zura mata ta kama faman buɗe baki. Ah, ah, shi kuma ina, ai kuwa zura mata yake a hankali a hankali. Ta ji sandan girman ya sha bamban da na yayanta. Na yayanta yana iya zura mata gaba ɗaya kuma tana iya ɗaukansa. Amma kuma ta ga wannan dattijon ɗin ya zura, bai zura gaba ɗaya ba, amma gaba ɗaya ya cika mata maranta don har maƙogwaron da take jin abun ya zo mata. Kuma tana gani bai gama shiga ba. Shi kuma damuwarsa kawai shine ya gama zurawa. Ita kuma ta tabbata fa in dai ya gama zura mata sandan girman sannan gaba ɗaya, to fa komai zai iya faruwa saboda abun ba ɗaya ba ne. Shi kuma ina, ai in ba gama zura mata yayi ba, ba zai ji ya samu gamsuwa yadda yake so ba. Ai bata ankare ba kuwa tana ta faman waswasi a ranta. Shi kuma dattijon nan ya sa mata gaba ɗaya, ya zura mata da ƙarfi. Ah, ah, ah. Abin da take ta faɗa kenan saboda ya gama zura mata gaba ɗaya a ƙasanta. Gwatso ya ci gaba da yi mata, gwatso yake mata, gwatso iya gwatso pa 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 pa. Ah, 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 ah. Ah, gwatso yake mata, gwatso ta yadda yake yi, ta yadda yake yayi ta nan, yayi ta nan, gwatso iya gwatso. Ya riƙe ta da gwatso kawai yadda yake so yake yi mata. Haka yake mata, ya dinga kara mata sandan girmansa, ya dinga mata abin da yake buƙata. Ita kuma gaba ɗaya ta ji abun ɗin ya mata yawa. Ai banda kuka, mai kuwa take kuka kawai take ta yi. "Don Allah ka bari dattijo, don Allah ka bari Malam Musa, don Allah ka bari dattijo. Wallahi da zafi, wallahi sandan girmanka ya fi ƙarfin ƙasana. Don Allah ka bari." Ina sai kuka tana ta kuka da magiya, kuka da magiya da sambe-sambe. Tana kai masa duka da nyaguli, amma ina, shi ko dattijon nan ba abin da yake ƙara yi illa ƙara kara mata wutsiya, ƙara kara mata sandan girma yake yi, ƙara zura mata yake yadda yake da buƙata. Gwatso iya gwatso yake mata. Daga bisani da ya ga ta ɗan yi sauri, ta ɗan yi sanyi, ya fara sassauta mata abin da yake yi mata. Amma dai har ga Allah ba don ya so ba, kawai saboda ya kalla dai yanayin yadda take yi. Ai da ya ɗan ɗaga ta, ya ga ta fara mai da numfashi a hankali a hankali. Ya bata kan ta ɗan huta ya kai na minti 5, ya ƙara juya ta ya kamo ta. Tana ta ture shi, "Ka bari, ba na so, ka bari, don Allah ka bari, ba na so, wallahi da zafi, wallahi sandan girman ka ya fi na yayana, don Allah ka bari." Ina tana maganan fa amma ko tana so. A haka dattijon nan ya ƙara kamo ta, ya wani banƙare ta, ya ƙara zura mata sandan girmansa ya shige ta gaba ɗaya. Gwatso yake mata, gwatso iya gwatso, iya gwatso ya mata. Gwatso yake ta kara mata, iya son ransa, ya mata gwatso, wani cin kaca ya mata yadda ba ta tsammani. Daga ƙarshe ma sai da ta yi wani sanyi tukunna ya ɗaga ta saboda ya kalla ta fita hayyacinta, sannan kuma ba ta wani motsin kirki. Sannan fa ya fara sassauta mata, ya ɗaga ta daga abin da ya mata. Shiru ya ga ta yi, ya kwanto da kansa ƙirjinta, ya ji tana numfashi a hankali hankali, ya ce, "Okay, a sai dai yarinya kina nan."
To ba komai. Amma yarinya, idan na barki haka fa ban ƙara miki wani karon ba, akwai damuwa, saboda ni ɗin ma na ji sha'awa na ya tashi. Haka ya jawo ta suka kwanta a kan gado suka lulluɓu. Tana kan faffaɗan ƙirjin sannan wanda ya taru da farin gashi. Sannan ga ɗan gemun sannan yana ɗan goga mata shi a kanta. Ya kamo ta ya ɗan matse ta sosai ta kwanta a jikinsa. Yana da faman shafa mata baya a hankali a hankali. Ita kuma tana ta mai da numfashi saboda abubuwan da ya yi mata. Ya yi mata abu ne wanda ita kanta ba ta yi tsammanin cewa zai mata haka ba. Saboda ba ta yi tsammanin cewa sandan girmansa ya kai haka ba. Ba ta sa tsammanin cewa sandan girmansa yana da lafiya da kauri da tsayin da zai yi mata haka a ƙasan ɗan dabinonta ba. Haka take ta faman saƙe-saƙe a ranta. Tana ta faman hutawa a kan ƙirjinsa. Shi ma bayan da yake shafawa yana cewa, "Sannu ko 'yata, sannu ko yarinya, kin ji ko? Sannu Hajiya, sannu." Ita kuma baki ya kasa magana sai kawai kai da take da faman ɗaga masa kai a hankali hankali, yana mata sannu, yana mata sannu. Haka dama ta kifu ne a kan ƙirjinsa. Ya ɗan ɗaga ta ya juyar da ita ya zamana tana kallon sama. Bayan ta kenan ya kwanta a kan ƙirjinsa. Ga wannan tantsa-tantsan nonuwan nata da suka sha gyara a Islamic chemist. Nan dattijo ya kai hannunsa mai tarin albarka ya ci gaba da faman ɗan goga mata hannunsa a saman dukiyan fulaninta yana ƙara gogawa. Kallon ƙirjinta yake yi saboda ƙirjinta na matuƙar burge sa sosai yadda ya kamata. Ƙirjinta babu laifi, yana burge sa sosai matuƙa. Haka yake shafa mata ƙirjinta, yake shafawa, yake shafa hannunsa akan dukiyan fulaninta. Ya goga hannunsa akan dukiyan fulaninta sosai yadda yake da buƙata. Ba ƙaramin matse su ya dinga yi ba, yana ta faman matse mata dukiyan fulaninta yadda yake so. Ya matse nan, ya matse sosai. Daga bisani ƙara jawo ta yayi yana ɗan tsotsan dukiyan fulaninta. Idan ya tsotsa sai ya matse, in ya tsotsa sai ya matse. Ita kuma in ban da ido ba abin da take gaba ɗaya saboda ta rasa ma yadda za ta fara yi masa magana ne, saboda ita fa tana Allah Allah ya ƙara shiganta. Saboda kun san su mata suna son sandan girma wanda zai cika musu ƙasan ɗan dabinonsu ya dinga ba su wahala, suna magiya suna ihu. To sun fi son kalan wannan. Tana so dattijon nan fa ya ƙara shiganta amma kuma tana tsoro. Shi kuma haƙurinsa ne ya ƙare. Ya ga to fa gaskiya shi ba zai iya jiranta har wai sai in ta tashi ba ko in ta neme shi ba. Saboda har ga Allah abun da yake da buƙata kenan ta yi masa abun da yake so, wannan kenan. Ya ce, "Yarinya, yanzu ya kamata ki ɗan ƙara min ko?" Ta ce, "A'a Malam Musa, ka dai bari in ƙara hutawa. Ai ina da buƙatan ka saboda na ji yadda nake da buƙata a wajenka. Ka dai bari in ƙara hutawa." Ya ce, "To da hutawan nan kan ba gara mu je muyi wanka ba? Ai ina ga zai fi ai. Tunda kin ga ɗazu ma ba muyi wanka ba kawai muka fara." Ta ce, "Eh to gaskiya." Ɗaukan ta ya caɓat babu inda ya ajiye ta sai cikin bahon wanka ya je ya dire ta. Ruwa ya sakar musu yana zubowa a hankali a hankali suna faman wankansu cikin soyayya da son junansu da so irin na lamari. Haka sai da ya wanke yarinyar nan sosai sol yadda ya kamata. Ita ma ta taimaka masa ta wanke ta sosai sol sol. Sannan ya zo ya kwantar da ita a kan gado ya ce, "Hajiya, ya kamata mu ɗan siyo abinci ko? Wallahi yunwa nake ji." Ta ce, "Eh ba damuwa, ga kuɗi a can ka ɗauka ka je ka siyo mana abinci." Ɗauka kuwa yayi ya fita ya tafi kasuwa ya je ya musu shopping na abinci da suke da buƙata. Ya siyo musu har da kaza guda biyu da ɗan rufaida, ɗan shawarma da pizza da burger da dai sauran abubuwan da suke da buƙata. Daga bisani ya dawo ya same ta tana bacci saboda gaba ɗaya ta gaji saboda ta karɓi kaya yadda ya kamata. Baccin ma baccin dole take yi saboda in ba baccin ta samu ta yi ba, ba ta samu relief ba, ba ta samu sauƙi ba.
Sai da ta yi barcinta sosai ta tashi, shi kuma yana gefe yana ta wasa da wayan da yake hannunsa. Daga bisani ta farka ya ce a ta ce, "A ka dawo ne, Malam Musa?" Ya ce, "Na dawo, ai na kai awa 1 da dawowa. Na kalla kina bacci ne ya saka ban ɗaga ki ba." Ta ce, "Haba Malam Musa, ai da ka ɗaga ni ai." Ya ce, "A'a, ai kin san wasu basa son suna bacci ana ɗaga su." Ta ce, "To ba damuwa. Ka so wani abincin ne?" Ya ce, "Eh, gashi nan. Ka ci naka ne?" Ya ce, "A'a, na bari ne ki tashi mu ci tare." Ta ce, "To ba komai." Zuba musu ta yi a kan plate da kazan da komai da komai. Suka sa hannunsu suna ci suna ta faman ɗan hiransu na jin daɗi. Sai da ya yi feeding nata sosai, shi ma ta yi feeding nashi. Kowannensu babu wanda bai ƙoshi da abincin ba, har ma suka ɗan ajiye na anjima a cikin firij saboda kada ya lalace. Bayan sun gama kenan suka je toilet suka yi brush na bakinsu. Sannan tun a hanyar dawowa daga toilet, dattijon nan ya ɗan kamo Indo ya ce, "'Yan mata, wato kin san mene? Ai na gaya miki wallahi kina da daɗi sosai. Kina da ni'ima sosai. Shi yasa wannan yayan naki ba zai rabu da ke ba. Saboda duk wani abin da ake so a wajen ƴa mace kina da shi." Ta ce, "Malam Musa kenan. Na gode da wannan zugi." Ya ce, "Wallahi ba zugi ba ne. Ai ni ba na taɓa ba. Na taɓa na ji ai." Ƙugunta ya kama da hannunsa ya riƙe ya ce, "Kallama ƙugunkin nan ɗan daidai yadda ya kamata." Yana riƙe da ƙugunta amma kuma bakinsu yana manne da juna. Yana ta faman kissing ɗinta a baki. Hannunsa kuma na ƙasan ƙugunta yana shafawa. Daga bisani kayan baccin nata ya ɗaga a rigar nata ya ɗan zura hannunsa kan cibiyarta yana shafawa, yana shafawa. Tana jin tsikan jikinta na tashi yadda yake mata abubuwa hakan nan. Lean down ya yi a wajen, ya ɗauki bakinsa yana shafa cibiyanta, yana tsotson cibiyanta. Tsotsa yake, ita kuma tana da faman kallon ido. Tana kallon ido hakan nan. Ta sa hannunta ta kama wuyansa, ta riƙe wuyansa hakan tana shafa masa in kafaɗansa da hannunta duka biyu. Shi kuma yana ta faman tsotson cibiyarta ta yadda yake da buƙata. Daga bisani ta ɗan ja ɗan ƙaramin wandonta na kayan baccinta. Ƙasanta ne ya bayyana, wato ƙasan ɗan dabinonta shi ne ya bayyana. Dattijon nan ai yana ganin ƙasanta ya bayyana. Ai ya ɗaga bakinsa a kan cibiyarta, ya dawo da bakinta ƙasan ɗan dabinonta, yana wani ƙara kallo da idonsa. Daga bisani ya sa bakinsa yana ɗan lallashewa, yana lashewa tana wani ah, ah, ah. Tana lashewa, yana lashewa, yana lashewa. Ai tsotsa ya kai kan ɗan dabinonta yana tsotsa. Yana tsotsa kamar wanda zai cire mata kan ɗan dabinonta saboda tsabar tsotsa. Daga bisani ya ɗauki hannunsa, babban yatsan shi kenan, ya ɗan zura mata a ƙasanta ta ce, "Ah, ah, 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 ah." Ai ta kama kuma kan shi kawai tana riƙewa. Shi kuma hannunsa na ƙasanta yana ta faman caccaka mata ƙasan ɗan dabinonta da hannunsa ya caccaka mata. Yana faman caccaka mata, ita kuma ina daɗi kawai take ji tana wani ah, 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 ah. Shi kuma ina ai ƙara caka mata yake, ƙara tura mata yake. Ita kuma gaba ɗaya ta fara fita hayyacinta saboda abubuwan da yake mata. Idan fa ya ce a haka zai ci gaba da faman yi mata wannan abun ɗin, ƙafafuwanta ba zai ɗauke ta ba. Ɗaukan ta ya caɓat, babu inda ya dire ta sai kan gado. Ya ƙarasa cire mata wandonta da kuma rigan baccinta. Shi ma kuwa nashi ya cire, ya yi cilli da shi a tsakar ɗakin ɗin. Ya wani ware mata cinyoyinta, ya kaɗa wutsiyansa wato sandan girmansa ya zura mata shi. Ba yanzu kan dai ya shiga sosai gaskiya ba laifi, ba kamar ɗazun ba. Sannan ya shiga zafin bai kai na ɗazun ba.
Ya ci gaba da faman soka mata sandan girmansa, yana zura mata ta ƙasanta, yana zura mata, yana mata gwatso dalla dalla, wai gwatson manya. Yana mata gwatso a hankali, kamar zai yi kamar ba zai ba, kamar zai yi kamar ba zai yi ba. Haka yake ta faman auna mata sandan girmansa yana zura mata. Ita kuma banda buɗe baki. Ita kuma banda buɗe baki ba abin da take yi, saboda ta ji abun yana mata yadda take da buƙata. Ta ji abun ya mata sosai matuƙa gaya. Ta ƙara kamo shi ta riƙe shi gamgam, wai a zatonta wai tashi zai yi, shi kuma gyarawa zai yi. Da ya fahimci tana hannu yadda ya kamata, ai kawai gwatso yake mata kawai, gwatso iya gwatso yake mata ta yadda yake ta gwatso kawai fa fa a a a gwatso iya gwatso yake mata yadda yake da buƙata. Daga bisani kwanciyar magirbi ya sa ta yi masa, shi ma ya ɗan kaikaice ya dinga zura mata wutsiya kawai. Yana ta zura mata wutsiya, ya dinga zura mata wutsiya. Ta karɓi wutsiya sosai yadda ya kamata, ta karɓi wutsiya yadda ba ta tsammani. Ta karɓi wutsiya sosai matuƙa gaya. Wutsiya yake mata, ya danna mata ya zura, ya danna mata ya zura. Tun tana daurewa, tun tana daurewa, ina yanzu kan dauriyan fa ba zai yiwu ba, dauriyan ba zai yiwu ba, saboda yadda yake mata abubuwan nan maishi. Ta ji abun ya cika mata wajen ɗin. Ta nemi ya ɗaga ta, amma ina, ƙara danne ta yake kawai, wutsiya yake ta ƙara mata kawai, sandan girma, sandan girma. Ta karɓi sandan girma sosai yadda ya kamata, ta karɓi sandan girma yadda ba ta tsammani. Daga bisani ya fara sassauta mata saboda ya ga yanzu fa ta yi ƙoƙari yadda ya kamata, amma fa ta ciwu, ta ciwu sosai matuƙa, ta ji sandan girma yadda ya kamata. Daga bisani ya ce, to yanzu kan ya kamata in ɗaga ki ko? Ta ce, wallahi baba, gaskiya ya kamata ka ɗaga ni wallahi Malam Musa. Ya ce, to ba komai, zan ɗaga ki yanzun nan ko? Goho ya juya ta ta yi masa, nan ma ya ƙara zura mata sandan girma, ya dinga zura mata sandan girma. Ta karɓi kaya yadda ya ba ta tsammani, ta karɓi kaya sosai. Ya ƙara jiyo ta, ya ware cinyoyinta, ya sunkuya ya zura mata, gwatso yake mata pa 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 pa, ah, pa pa pa. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa na buɗe group na WhatsApp, ga mai buƙatar shiga sai yi magana. Akwai littafi latest masu daɗin gaske, mutum sai ya darje kala, sai ya darje ya more sannan zai same su. Saboda akwai littafi da ake sa muku masu taken suna, akwai Hajiyar Ruwa, akwai Hajiyar Ruwa wata sabuwa, akwai Girman Zalmalolo, akwai Ƙirjin Ƙanwata, akwai Karuwar Amarya, akwai Kyautar Budurci, akwai Balagaggun Ɗalibai. Ga sunan dai da dama dai, kowane kuke da buƙata za ku samu. Na gode. Sannan kuma matan aure, matan aure, gare ku wannan sanarwar ɗin. Ya kamata ku dinga sayan magani na sanyi, saboda sanyi yana da illa da yawa a jikin ƴa mace. Sanyi yana sa ɗaukewar sha'awa yayin mu'amala da mijinki, za ki ji ba kya jin sha'awan shi, kuma shi ma zai ji ba jin sha'awan ki. Sannan akwai sanyi mai tsaga gaba. Sannan akwai sanyi mai fidda farin ruwa. Sannan akwai sanyi mai sa zafi lokacin jima'i. Amma muddin kika sayi maganin sanyi mai kyau mai rai kika fara aiki da shi, wallahi za ki ji yanayin saduwanki da mijinki ya sauya ba kamar da ba. Za ki ji kina buƙatar ya dinga shiganki ba kamar da ba. Shi ma kuwa da zaran ya fara shiganki zai ji ki daɗi sosai ba kamar da ba. Saboda me? Saboda kin gyara kanki da maganin sanyi. Tun kina zura, yana zura miki sandan girma, yana jin jakwal, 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 jakwal. Daga bisani da zaran kin yi gyara, yana zura miki sandan girmansa, zai ji ki yadda yake da buƙata, zai ji ki da daɗi da ni'ima. Za ki ji yana son batu, yana wance ƴar albarka, wance na baki kaza, wance kaza kaza, ah, wance kaza, la ilaha illallah wance. Za ki ji ana cewa ai ta masa asiri ne, wallahi wallahi ba asiri ba ne.
Kawai gyara ne, gyara ne kawai. Kin gyara kanki ne, kin saka ranki mijinki baya kallon kowane ƴa mace a duniyar nan idan ba ke ba. Muddin wanda zai zura masa sandan girmansa ne, wanda zai ba ta sandan girmansa ne, ya mata lamari yadda yake da buƙata, ba wanda yake gani a duniyar nan sama da ke. Ko me ya kawo haka shine gyaran kanki. Ya ki gyara kanki saboda mijinki ya zama naki ke kaɗanki. Na gode sosai.